أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka wadda bayan mun ɗan zauna kwana biyu ba mu yi karatu ba, saboda dalilan da za mu yi karatun ma kusan ba su taso ba, saboda wanda muke bibiya ɗin, walillahi alhamdu, ya fara yin seti. Kuma daman kamar yadda muke so al'umma su fahimta shine mu damuwarmu da wannan rikitaccen mutumin guda ɗaya ce. Ka zo da abin da kai kaɗai ne ka fahimce shi, ko kuma kai da wasu ‘yan mutanenka ne suka fahimce shi, amma ba ya da jazam cewa a dole sai an bi shi. Wato ba wani nassi ba ne daga Allah tabaraka wa ta'ala ko daga manzan Allah da zai nuna cewa dole sai an bi wannan maganan taka. A wata fahimtar ka ce kawai. Sai ka zo ka ce mana mu dole sai mun sauka daga fahimtar mu, kuma wannan dalilin da kila ka dogara da shi akwai hanyar da za a iya mai fahimta fiye da ɗaya. Sai ka zo ka ce eh, to kai a wannan fahimtocin ka za ka fahimta, kuma dole sai an sauka daga fahimta kowa an bi taka, sai mu ce baka isa ba. A tata in adalci ake nema, haka ka fahimta, eh, je riƙe fahimta ka, mu kuma ga abin da muka fahimta. Shi yasa mafi yawa idan za a mana adalci wanda riƙar Tijjaniya ba ka jin muryar mu. Ina so dan Allah masu hankali da insafi su saurari wannan maganar da zan faɗa, su bi ta biddiƙa za su gani. Ba ka jin muryar mu cikin yi wa mutane inkarin abubuwa sosai, matuƙar mun fahimci cewa suna da wani dalili da suka dogara da shi. Amma kana jin muryar mu lokacin da ka ce dole abin da muke kan shi ƙarya ne, abin da muke kan shi ɓata ne, kuma mu mun tabbata muna kan dalili. Sannan ka zo ka ce dole sai mun sauka daga wannan abin da muka tabbatar yana da dalili zuwa ga fahimtar ka kawai, to anan da yake jin muryar mu. To wannan mutumin ya zo lillahi wa rasulihi a babin insafi, abubuwan da ya zo tattaunawa da ya biyo su ta kyakkyawan nufi, bai siyasantar da addini ba, akwai abubuwan da dole za mu kalle su. A maganan duk da yake ta yi magana ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi malam baya da ƙwarewa ne. Rishin ƙwarewar shi guda ɗaya, idan aka ce kuɗin jabu sun shigo ƙasa, to wanda ya ƙware zai yi ƙoƙari ya bambance kuɗin gaske da kuɗin jabu, amma ɗan dagaji sai ce to duk kuɗin a ƙona. Ƙadiyyar ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita cewa wannan yarinya ta zo ta ce ta ga annabi, wancan ya zo ya ce ya ga annabi. In kun mana adalci, ba malam Asadu Sunna ya fara inkarin wannan magana ba. Kafin yayi tuni a Maulana Professor Ibrahim Makari ya fito yayi wannan maganar, ƴan uwa da yawa sun ji cewa wannan abubuwan da yaran nan suke yi ƙarya ne, amma da ke shi Maulana Prof gwani ne, sai ya tace tsakanin masu da'awar ganin annabi na ƙarya da kuma waɗanda su da gasken ya yuyu gare su sun ga annabi, sai ya bambance, wato ya ware tsakanin kuɗin jabu da na gaske. Amma shi wanda da ke ɗan dagaji ne, yanzu ne muke ɗora mar karatu, sai zamana bai fahimci wannan bambancin ba, sai ce kawai wannan kuɗin dole sai an ƙona, ma'ana ƙadiyyar ganin manzo Allah ko ma waye ya faɗa ƙarya yake. A nan fa sai dai mu ce malam bai gane ba. Lalle a ƙoƙarin shi na ƙona kuɗin jabu, in yace duk kuɗaɗe za a ƙona, to za a ƙona har na gaske, kuma za a shiga matsala. Wannan shine gaskiya da insafi, ɗaya kenan. Na biyu, maganganu akan karamomin ƙarya Da ake ƙirƙira ana liƙa wa Shehu radiyallahu anhu, wannan mun san da shi, kuma wallahi tallahi muna yin iya bakin ƙoƙari. A cikin halakat ɗin da na gabatar, na yi maganar labarin Halifa Shehu Abdullahi Inyas, ɗan Shehu Ibrahim, da Shehu Barhama Job, sakataren Shehu Ibrahim, ƙadiyyarsu da ta faru a Kano. Sun zo taro, Halifa Shehu Abdullahi Inyas ya ce wa Barhama Job, ka tashi kai magana akan karamomin nan na ƙarya da ake liƙa wa Shehu, ana cewa wai abin ya faru tare da kai, wai kuna tare, Shehu yayi karama iri kaza. Ka gaya mutane cewa wannan labarin ƙarya ne, bai inganta ba. Wato sun fito sun yi bara'a. So abinda kullum nake faɗa, matuƙar ka fito ka yi wa mutane wa'azi, ka faɗa musu gaskiya, rishin adalci ne kuma babba a ce in ba su ɗau wannan faɗakarwar taka da wannan wa'azin naka ba, kana da laifi. Wannan rishin adalci ne kuma jahilta addini ne. In ko haka ne, to da sai a ce annabawa ma gabaki ɗaya, astaghfirullah al'azima, sun taƙaita, tunda su ma ai sun zo sun yi wa wasu wa'azi amma sun ki ɗauka. To wai rishin ɗaukar waccan da mutanen can suka yi, laifin annabawan ne? Ba laifin annabawan ba ne. Ya kamata jama'a a kalli addini da a fahimta ta ilimi, ba fahimta ta dolanci da rishin wayewa ba. Wannan kenan. Ba zan so in yi doguwar shimfiɗa ba. Abinda dai kawai nake so in ce, saboda yau ina so zan yi halka ƙwara ɗaya ne kawai, zan yi halka ƙwara ɗaya ne. Abinda nake so in faɗa shine, akwai abubuwan da tabbas abubuwan da malam yake inkarin su, mu ma muna inkarin su, sai dai shi yana yin inkari da rishin fahimta da rishin ƙwarewa. A lokacin da ya tashi zai yi inkarin abu mara kyau, sai kuma haɗa saboda wani buƙata da yake da ita a cikin ran shi, shine siyasantar da addini. Kawai shi ya zo ya ce shi dan izala ne, shi dan salafiya, salafiya, ko da yake shi ma yana zagin salafiyawan. Eh, yana zagin salafiya, yana ce shi ma sunan na bid'a ne, ba wanda ya zo da shi. So amma ya zo dai yana kare izala shi, so dole duk abin da ba izala ba sai ya rushe shi. Za mu ji a cikin wata kalmomin shi na yau, sai mu sake auna shi da wasu maganganu wanda ya yi, dan yau ma zan sa karatuttukan shi a saurara. So wannan abin shine nake so in faɗa ma jama'a, mu kula da kyau, a yi adalci. To walillahi alhamdu, bayan tsawon lokaci zuwa yanzu malam ya sassauto. Mun gode wa Allah, Allah ya sa malam da kyakkyawan nufi ya sassauto. Allah ya sa malam abin da yake faɗa kuma yanzu mun rabe masa tsakanin daidai da rishin daidai ɗin, zai ci gaba da yaƙar rishin daidai ɗin. Ni na faɗa kuma yana daga cikin halƙoƙin da suka wuce na sa muryar wayata da ne da malam, na faɗa masa, akramakallah, duk abin da kake inkarin nan mu tattauna shi, in ya tabbata addini bai yarda da shi ba, wallahi za mu yi tarayya da ka a yaƙe shi. Na faɗi wannan tun daga farkon lamarinmu, kuma wallahi har a zuciyata haka nan ne. Idan Allah ya sa malam yanzu abin da yake son tattaunawa, ɓannar da yake kallo ita ce zai tattauna a kai, to ƙofa buɗe take, za mu haɗu tare da shi mu tattauna wannan matsalar mu yaƙe ta, ko kuma ya ci gaba da yaƙarta inda yake, mu ci gaba da yaƙarta inda muke, shi ma ya gwada ya gani. Yanzu shin duk wa'azin da yake ta yi, yana zaton duk jama'a sun ɗauka ne? Har a cikin nasu yin izalan bai taɓa fitowa ya gyara cikin izala ba, shin sun ɗauka? Shikenan rashin ɗauka sai a ɗorawa Musa a ce ya taƙaita, ko har yanzu yana da laifi don ba su ɗauka ba? A Musa ya faɗa, Allahumma illa sun ɗauka ko ba su ɗauka ba. Wannan kenan. Abu na biyu, a wallahi alhamdu, kamar da na faɗa, tun da lamuran malam sun sauka da yawa, shi kanshi yanzu baya son tattauna wannan matsalolin, duk da dai akwai wata dabarar da yake kallon kamar ita, maimakon ya tafi sak ya fito ya faɗa kamar da dabara ne zai tafi. So shikenan, za mu bi ka haka. A saboda haka ni ma insha Allah ina mai albishir wa ƴan uwa, za mu ɗauko littafin Annahajul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu, mu ji shin tsarin da wasu muridan suke a kai, wannan tsarin haka ne ɗariƙar Tijjaniya ta ɗora mu, koko suna sa wani abu na son zuciyarsu a ciki. Sannan tsarin da wasu muƙaddaman suke a kai, wannan tsarin haka ɗariƙar Tijjaniya ta ɗora mu, ko kuwa suna sa wasu son zuciya a ciki. Zama wannan littafin shine kamar ƙanun namu na 'yan ɗariƙa. Duk in ka ji abin da ke cikin littafin nan, sai ka diba ka ga wani muridi ba haka yake ba, to wannan muridin abubuwan da kaga sun saba da abin da ke cikin littafin nan, to shine ya ga dama yayi abin shi. Wancan muƙaddamin In kaga ya saba da wannan, wannan shine nahajin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya dora muqaddamai da muridai akai. Idan kaga wani muqaddam ya saba, shine min indiyatihi, amma dai ba daga ɗariƙar Tijjaniya ba. So da haka wannan shine a ƙa'ida ta adalci da insafi. Lallai ne za a ji ya muƙaddamai suke, ya muridai suke, ina ne inda ake samun kusakurai, duk littafin ya kunsa. So insha Allah ina ganin za mu fara karatun Annahajul Hamid daga ranar Asabar, domin zai zama duk ranar Juma'a ba mu da karatu. Abin da yasa lokutan da nake da su wanda za mu yi karatun shine wannan ƙarfe 8 ɗin zuwa 9, shine lokacin 9 magariba ta kawo mana. To ranakun Juma'a wannan 8 ɗin zuwa 9 shine lokacin da muke yin wazifa da zikirin Juma'a, sai mu ɗora da magariba. To gaskiya idan 9 ta riga ta yi, mun shiga cikin dare a Najeriya musamman, kuma shi Malam Musa yana karatun shi, ni ko ina bi gaskiya. Ina bi dan ni ina faɗa bana ɓoyewa, ina mara adalci, ba zan kama shi da abin da wani ya zo ya faɗa min ba. In ja akun fasikun bina ba in fata bayyano. So da haka ina bin karatun shi. To dan sai na ce sai na ƙare bin karatun shi kuma in zo in ɗora nawa, dare yayi. Shi ya sanya Juma'a ba za mu yi karatu ba, dan ba zan rasa zikirin Juma'a da wazifa ba. Saboda wannan za mu takaita, sai zama duk a sati karatu na zai zama su shida ne insha Allah. A bayan haka wannan littafi na Annahjul Hamid, akwai karatu da muke na littafin Ahdari wanda muna gabatar da shi a wani shafi ne daban. To zan ciro shi in dawo da shi a wannan shafin. So da haka zai zama insha Allah daga ranar Asabar za mu riƙa karatun Annahjul Hamid ƙarfe 8 zuwa 8:30 in Allah yadda, sai Akhdari ƙarfe 8:30 zuwa 9. Kuma za mu ɗora in mun zo karatu Ahlari, za mu ɗora akan inda muka tsaya daga wancan shafin. Waɗanda suke son farkon sai su koma a wancan shafin a Sunnatin Nabawiyya TV online ko online TV, a Sunnatin Nabawiyya online TV. A wannan kenan. So wannan shine abin da nake so in faɗa a gurguje, amma duk da haka zan ci gaba da bin Malam Musa. Duk lokacin da na ga akwai na tattara wasu abubuwa aliki umma, to ko insha Allahu zan dakatar da karatu a wata rana daga cikin ranakun, sai zama wannan ta'aliƙin zan yi. In ya so in littafi ɗaya zan cire, in kuma lokacin zai buƙace ni awa ɗaya, to sai in cire duk guda biyun, sai a yi wannan karatun a daidai wannan lokaci ɗin. In ya so kuma washe gari sai a ɗora da karatun littattafan. Amma dai zan ci gaba da bin shi, ba zan bari ko da kalma ɗaya ta bar ni ba, saboda ina bibiya gaskiya. Ni na ɗora wa kaina bibiyar wannan mutumi saboda yana buƙatar a riƙa bin shi, ana ɗan sassaita shi, ana gyaggyara shi. Bai kamata a sake shi ba haka nan yayi ta halba kafa shi yanda ya ga dama. Dan mun fahimta in an bar shi hakan bai saitu ba tukunna, bai yi da ƙwarewa ba. Ya kamata in kana koya mutum mota sai kana gaba kusa da shi, in kaga zai wani abu kace kaza za ka yi, ba ka sakan masa duka ba sai in kaga ya iya. To Allah ya alhamdulillah mun ga yanzu ya fara iyawa. So tafiya sannan a hankali din, idan ya ida iyawa duk gabaki ɗaya za mu ƙyale shi. Amma da yanzu gaskiya alhamdulillahi daga inda aka baro zuwa yanzu to ana samun sauƙi da gurin shi, alamun malam ya fara koyo kenan. So duk lokacin da aka ji irin waɗannan suna yin abubuwa na cin zarafin mutane da wulakantar da magabata da jahiltar da su da nuna cewa magabatan nan ba su fahimta ba, su waɗannan na yanzu su suka fahimta, to ku fahimci kawai daman shi ma iyawa ne bai yi ba. Shi mu ɗan bibiye shi, muna ɗan mai seti, muna ɗan gyaggyarawa inda ya yi kure mu taɓa inda to da ya iya za ku ga shi ma ya bi hanya. Da awa kawai zai yi, ba cin mutuncin mutane zai ba, da awa kawai zai yi, ba cin mutuncin mutane zai ba. Saboda haka alhamdulillahi ina ganin wahalan da muka sha da shi a watanni 4 da suka wuce, da wuya mu ƙara maimaita wani wata 4 bai da ƙwarewa ba sosai. Dan da ya ƙware za mu sake shi shikenan, da ya ƙware za mu sake shi mu ci gaba da karatuttukan mu. Damu muna cikin karatuttuka muka ɗan ga wani ya zo a lana ne yana ɗan koyo, ya kamata mu ɗan seta shi. So wallahi alhamdu yanzu dai mun ɗan samu mun sasseta abubuwa, in ya so kuma in ya da ƙwarewa za mu ƙyale shi. A yau ya gabatar da lakca akan maganar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban sa wasu ƴan uzurorin da nake da su. So amma na je daga ƙarshe bayan na kammala uzurorin, na zo na zauna sai na ji har an fara tambayoyi. Na ɗan yi mudakala a cikin lakcar tashi, wanda a cikin tambayoyin da na ɗan yi mudakalan da na yi, na ɗan yi wani magana sannan na yi tambaya, duk da ya amsa wata wata bai amsa ba. So amma ina wa ƴan uwa albishir, zan koma in bi wannan lakcar dukkanta. Idan na ga da buƙatar zan yi ta'aliki zan sanar.
In kuma babu shikenan, amma dai zan bi ta in Allah ya yarda. In na samu faraga zan riƙa bi ko da awa ɗaya ɗaya ne, dan na ga ta kai wajen awa 3, ko da awa ɗaya ɗaya ne ina jotin abin da ya kamata in yi jotin. In na kammala, in na ga da faragar da zan yi ta'aliki, zan sanar cewa to zan yi ta'aliki akan wannan lecture tashi. Amma dai akwai abin da zan ƙara tunatar da shi. Ado Musa ya kirawo shi lokacin a bayani a lokacin lecture nashi, yana ta ya masa magana akan korewa, dan shi a farkon lecture shi sai da ya fara kore danganta su da ake da wahabiyanci, duk da kamar inda Sheikh Nasir Ado ya faɗa cewa wannan abin da yake magana fa baya cikin maudu'i. Maganan ku wahabiyawa ne ko ba ku wahabiyawa ne, ai ba shi ka zo tattauna ba. So da haka baya cikin maudu'i, dan kana magana ne akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakanin masu zurfafawa da kuma masu a rikon sakainan kashi da soyayyar ko wani makamancin haka. So babu alakan wannan. To amma duk da haka shi Sheikh Nasir Ado Musa bai san malam din ba ne. Abin da ya faru dama ina ganin shi kaman irin mutanen nan ne da suke kama da wani tsuntsu a ku. In ka lakana masa kalma, yadda ka lakana masa haka zai ta maimaita ta. Shi kanshi bai ma san da wannan abun ba fa, sai da wani mutum ya kirawo shi daga ƙasar waje. Shi ko abin da ya jawo rigima ce yayi ta ɗora wa kanshi bai iya ba. Ya to na kirawo na ya kawo Sheikh Nasir Ado Musa, akwai shi a Saniya shafi na kaza, akwai shi shafi na kaza, akwai shi shafi na kaza, a mujalladi na kaza. Na ce to duk wanda suka bi halaka ɗinmu a baya sun san wannan littattafan ma, wannan maganganun da ke cikin Addurrus Saniya littafin su ne kam, amma bai san su ba sai da na faɗa mar. Dan duk waɗannan mujalladat ɗin da ya taka wani ne na faɗa mar, na ce ka je ka diba a littafi kaza sun faɗa, a littafi kaza mutanen ku sun faɗa. Daga nan sai ɗan ƙara yalwata bincike, ya kai hannun shi akai, ya fara ɗan bibbi, shine ɗan sassamu abin da yake magana akai. To daga cikin abin da na kawo mar shine littafin malamin su Dr. Muhammad Shuwa'ir. Wannan Muhammad Shuwa'ir ɗin nan wanda ya rubuta littafi ta sahihu khata'in tarihi haulal wahabiyyah, wanda har yanzu na ji malam bai haddace sunan shi ba, sunan ma fa bai haddace ba. Kuma littafin da na kawo har ya yadda, sai wani ya kira shi, ah malam ka daga littafin nan, a ciki zaka ga shi Muhammad Shuwair kaza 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 kaza, sai yayi mai nuni zuwa ga wani fim da shi Shuwair ya hada, wanda na warware wannan karerayin da shi Shuwair ɗin yayi gabaki ɗaya, shi da kanshi Shuwair ɗin, cewa ya zo Morocco, jirgin su ya yi landing a Morocco, sun taso daga wani taro da suka je Murtaniya, sun bi ta Senegal, suka yi landing a Morocco kafin su koma ƙasashen su. Ya yi sauka a gidan wani mutum, amma mutumin nan bai faɗi sunan shi, sai ce kawai zan ce sunan shi Dr. Muhammad kadai ko Dr. Abdullah. Sannan bai faɗi jami'ar ba, ya ce malam wani jami'a ne a ƙasar Morocco, bai faɗa wani gari ba. Wato kaga alama ƙarya ƙarara. Shi Shuwair, yana magana akan shi kanshi Shuwair. Da ya so abin ya zama adalci, da sai ya ce a Magarib a jami'a kaza da take gari kaza, lakcara mai suna kaza, to wannan zai tabbatar e gaskiya ne ko akasin haka. Amma kawai ka zo ka shirya fim ka ce a Morocco wani malamin jami'a, ba za ka faɗi sunan shi, amma za ka ce Dr. Abdallah, shikenan ka yi shiru. Da Allah ka ɗauki ka ba wasa da hankalin mutane. To kai da kake ta maganar ilimin hadisi, ina ko da na san baka da zurfi a cikin shi sosai. Shi yanzu wannan a matsayin ilimin hadisi a kawo rawun da ba ambaci sunan shi ba, ya sunan hadisin? Ya sunan hadisin? Ko me matsayin shi a gurin malaman hadisi? Ya kamata ka zo ka gaya mutane kafin ka yarda da wannan labarin Shuwair din. To tun daga nan fa sai ya haddace wannan sunan. To abin da na so ya ƙara ta'aliki, idan shi Muhammad Shuwair ya amsa kansu sunansu Wahabiyya, to amma ai akwai wani wanda shine al-Imam Suleiman bin Sahman, shi kuma abin da ya rubuta littafin shi sunan shi Al-Hadiyatu Saniyya wa Tuhfatul Wahabiyyatun Najdiyya. Al-Hadiyatu Saniyya wa Tuhfatul Wahabiyyatun Najdiyya. Shi kuma wannan menene dalilin faɗin shi a haka? Ɗaya kenan. Akwai malamin su da yayi wa wani malami raddi, shi wannan malamin sunan shi Dr. Muhammad bin Khalil Hassan Harras. Ya yi raddi wa Dr. Muhammad al-Bahi, wanda shi Dr. Muhammad al-Bahi ya yi wani naƙadi ga Wahabiyawa. Shi wannan da ya tashi raddi akan wannan wanda ya yi wa Wahabiya naƙadi, me ya ce sunan littafin shi? Al-Harakatul Wahabiyya. Sannan wannan su ne fa malaman, duk malaman shi ne wannan. Magabata yana ce shi yana kan abin da magabata suka fahimta. To wannan magabatan wahabiyancin suka fahimta ka suke rubutawa a cikin littattafan su, sufa wahabiyawa ne. Sannan Akwai wani wanda shi ma ya yi rubutu, ya ce sunan shi Muhammad Hamid Alfiqi ko Alfaqi, sunan littafin Asarud Da'awatul Wahabiyya fil Islahi Dini wal Imrani fi Jaziratil Arab wa ghairiha. Atharu ad-da'watil wahabiyyati fil islahi dini wal imrani fi jaziratil arabi wa ghairiha, Muhammad Hamid. To duk waɗannan bai yi amsa a kansu ba. To idan aka saba, waɗannan fa su ne guma-guma, kuma-kuma, shehunnai, rusa-rusa, kuɗubbai na Wahabiyawa. Sun yarda su Wahabiyawa ne, har littafi suke da sunan Wahabiyawa: Alharkatul Wahabiyya, Asarud Da'awatul Wahabiyya, At-Tuhfatus Saniyya wa Da'awatul Wahabiyyatul Najdiyya, malamai tasayu khata'in tarihi halil Wahabiyya, duk gashi. So wannan ina ganin mun gama da wannan, bai kamata ma in tsawaita akan maganar wannan. Abu na gaba da zan yi magana akai shine, ina ga a halkar shi ta shekaran jiya ne yayi wata magana wadda zan latsa shi ku ji abin da ya faɗa. In ya so bayan kun ji abin da ya faɗa, sai mu duba mu ga mu kuma me za mu faɗa masa a kai.
A ba mu gushe ba muna addu'a da mu da ku, Allah ka sa mu rayu akan sunnar Annabi. Kuma mun ji daɗi ƙwarar gasken gaske da wasu ku suka fara kiran kansu ahlus sunna. Kuma wannan suna ne da a nan ƙasar duk wanda kaga ana ce masa ahlus sunna, to dan izala ne kaɗai ke amsa wannan sunan kaɗai, to dan izala ne kaɗai ke amsa wannan sunan. Yanzu an gudu, an yi gabas, an yi yamma, an yi kudu, an yi arewa, an fahimci fa babu makawa sai an dawo ma sunnan nan. To abinda muke so, sunnan nan kakku fahimtar shehunanku, ku dawo ku yi ta akan fahimtar mutanen kirkin da Annabi yi shaida cewa zamanin su ya fi zamanin kowa.
Wato yana mana murna wai mun dawo muna kiran kanmu ahlus sunna. To ai dama wannan rishin karatu ne yasa har kake tunanin mu ne muka dawo muka anshi wannan sunan. Abin da ya faru, da karatu kai sosai, zaka iske makarantun aƙida waɗanda aka tabbatar su ne ahlus sunna wal jama'a makaranta ce guda uku. Makaranta ce guda uku. Daga makarantar Ash'ariya, wanda kuma mafi yawan malaman musulunci, mafi yawan rinjayensu Asha'ira ne, Asha'ira ne, musamman waɗanda suke a mazhabar Malikiya da Shafi'iyya. Musamman ƙalla ma ka samu malamin da yake mazhabar Shafi'iyya ko Malikiya wanda ba Ash'ari ba. Ɗaya kenan. Na biyu a cikin ahlus sunna wal jama'a su ne Maturidiyya. Maturidiyya, waɗannan Maturidiyya ɗin mafi yawa daga malaman Hanafiya suna akan wannan aƙidar ta Maturidiyya, wanda kuma aƙidar Asha'ira da Maturidiyya kusan tare suke a fahimtocinsu a usul, banda a guri 12 kaɗai suka samu saɓani. Na uku su ne mazhabu ahlul hadis ko ahlul athar, wanda kuma su ake cewa salaf. Amma na tambayi wani ya mun waya wani lokaci ina program ɗina, sai yake ce ina cewa su ba sa tawili, zai mun magana akan tawili na wani hadisi. Nace to ai tawili da mu Asha'ira da Maturidiyya ai muna da wasu ƙa'idoji da muke bi kafin yin tawili, amma akwai inda tawilin lalle idan ƙa'idojin sun cika sai mun yi tawilin nan. Saboda haka mu mun san tawili kayan mu ne daman, muna kuma yin tawili yanda zai yi daidai, ba a yi ta'til sifatullah tabaraka wa ta'ala ba, ko ba a yi tajsimin Allah tabaraka wa ta'ala ba, ko tashbihi. To su bambanci babba tsakanin Asha'ira da ahlul hadis ko ahlul athar ko kuma waɗanda ake cewa Hanabila shine kan maganar tawili. ‘Yan izala sun ɗauka wancan sunan da Ahmadu bin Hanbal da mutanen shi ake laƙaba musu na cewa salaf, sun ɗauka suna da fahimta iri ɗaya da Imam Ahmad. To ku ji bambancin ku guda ɗaya shine sai in kun cika wannan abin sharɗin da zan faɗa. Imam Ahmad bin Hanbal mazahabin shi shine at-tafawid. At-tafwid ba ɗaukar waɗannan Ayatu sifat wal ahadis ba a zahirinsu, a'a, tafwidi yake. Duk mutumin da ya zo ya ce zai ɗauke su a zahirinsu ya fassara su a zahirinsu, wannan mujassim ne. Dole sai kun bambance wannan. Ibnu Taymiyya yana da awan cewa yana fahimtar, yana ƙarƙashin ko yana cikin fahimta, yana cikin a masu bin fahimtar Imam Ahmad bin Hanbal a cikin lamarin aqida, ma ba gaskiya ba ne. Dan shi mujassim ne, yana ɗaukan waɗannan nusus ɗin dukkan su a zahirinsu. Shi kuma Ahmad bin Hanbal tafwidi yake yi. Wannan shine bambanci. A kamar yadda nake yawan faɗa ko ba na son tattauna magana a cikin lamarin aƙida, saboda gaskiya mutane ina tausaya musu. Lamari ne wanda yake da rikici da harƙalla mai matsananci. Shi yasa da yawa abin da yafi dacewa ga wanda ya zama ba bai da iya, ba zai iya yin nazar ba, to zai zama kawai ya kamata a bar shi a muƙallid ɗin shi kawai ya yi taƙalidi na abin da malamai suka tace suka aje mar. Amma ya shiga wannan dagar abu ne mai zurfi, kuma wanda ga wanda ba wato bai fahimci abubuwan da yawa ba zai kai ga zuwa damuwa mai yawa. To amma dai abin nake so malam ya fahimta, daman mu ahlus sunna ne. Matsalar hijacking ɗinta ne wasu suka yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya labudda daman gaskiya za ta yi halinta koyaushe. To lokaci yayi da za mu dawo da wannan sunan namu da aka yi hijacking. Ina gaya ma jama'a, ɗan izala sai idan ya zama yana tafwid na ayatus sifati sannan ne zai zama ahlus sunna. Ma idan ya ɗauke su a zahirin shi baya cikin ahlus sunna, na cikin mujassima. Amma mu a sha'ira garanti ne da shaidar malaman musulunci na duniya, mu ahlus sunna ne. Idan ka diba kuma littafin ta mutasawwifa a cikin asnaf na ahlus sunna wal jama'a guda 8 da ya kawo, mu sufaye mu ne na shida. So da haka kuma wannan ta'arifin wannan tun waɗancan zamanin salaf ɗin alƙurunul mufaddala, dan shi Abdul Qahir Baghdadi an haife shi ne a cikin ƙarni na uku. To tun a ƙarni na uku aka tabbatar sufaye ahlus sunna wal jama'a ne. So da haka ashe idan wani ya zo a ƙarni na 11 ko 12 ya fitar da sufaye daga ahlus sunna wal jama'a, ɗayan biyu, ko jahilci ko zalunci. To lokaci yayi da zamu dawo wa kanmu sunanmu na sunna. Sannan kuma ƴan uwa za ku ji suna faɗin wannan maganan kaman a wani istihza'i da sun ruɗe ne saboda abin da suka hijacking suke yaudarar mutane da shi. Lokaci yayi zamu anshi abin mu, dole su damu, kar wannan ya dame ku. Duk abin da za su faɗa su faɗa, mu ne ahlus sunna, as-sunnatun nabawiyya. Kuma zan kawo magana shi yanzu da yake cewa wai mu bi sunna akan a yadda ta annabi ba ta shehunan mu ba. Shi za mu ji wani wasiya yadda ya je Kuwait, wani wasiya aka yi mar, sunnar wa zai bi idan aka samu saɓani. Ƙur'ani ya ce mana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Ko idan kun yi saɓani a cikin wani lamari na addini, ku maida shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum amantum billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira. To shi bari mu ji da ya je Kuwait, mi malaman Kuwait suka mai izini dan a san sunna suwa suke bi. Bari in kunna gurin ku ji.
Da ni da ragowar yan uwa ɗalibai, akwai babban malami da muka kai masa ziyara har gida. Cikin wasiyar da ya mana, ya ce ina ba ku shawara a cikin saɓani da yake faruwa yanzu, ya ce ku lizanci malamai guda uku. Ya ce Sheikh bin Baz da Al'allamatul Usaimin da kuma Albani. Ya ce duk abin da ko ga sun yi fatawa a kan shi to, ya ce amma abin da ba wannan ba, ya ce akwai fauda a ciki.
Kun ji, duk saɓanin da aka samu, to ina horonku da ku maida ku koma gurin malamai guda uku, ku riƙe malamai guda uku, ba ku riƙe Ƙur'ani da hadisi ba. Dan manzo Allah, dan Alƙur'ani mu abin da ya ce mana, idan an samu saɓani, Ƙur'ani da hadisi ake komawa. Amma shi me aka ce mai? Ya riƙe malamai guda uku, Al'allamatul Usaimin da Sheikh bin Baz da Albani. In ji waɗanda wani babban malaminsu da ya ziyarta a Kuwait. So da haka jama'a kun fahimci cewa ba sunnar manzo Allah suke bi ba. To amma mu da ya rena mu sai ce wai muna bin shehunan mu muna barin Qur'ani. Matse shi yana faɗa wa duniya malaman da ya musu din rikicin nan. Sannan da ƙarshe ce duk abin da ba waɗannan malaman suka yi fatawa a cikin shi ba to akwai fauda. Wai duk ka ji fa wannan umumin da yake ta faɗa, umum umum, duk abin da ba malaman nan suka yi fatawa ba akwai fauda.
Ko ma waye fatawa fa kenan. Da Allah ya kamata mu ƙara jin wannan matsarin.
Da ni da ragowar yan uwa ɗalibai, akwai babban malami da muka kai masa ziyara har gida. Cikin wasiyar da ya mana, ya ce ina ba ku shawara a cikin saɓani da yake faruwa yanzu. Ya ce ku lizanci malamai guda uku. Ya ce Sheikh bin Baz da Al'allamatul Usaimin da kuma Albani. Ya ce duk abin da ko ga sun yi fatawa a kan shi. To, ya ce amma abin da ba wannan ba, ya ce akwai fauda a ciki.
To kun ji, amma a haka sai ya riƙa cewa wai mu mun riƙe shehunan mu, wai sunnar shehunan muke ba ta manzo Allah ba. Mu kuma shi da kanshi ya ɗauko littafin Shehu Ibrahim ya faɗa. Da kanshi, ba mu muka ɗauko ba, ku koma halakat ɗin shi na baya, kuma yayi ta maimaitawa. Wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa yana cewa halid dinu gairu zikiri was sunnati allati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i. Sannan ya karanto daga diwani har wa yau, ya ce Shehu radiyallahu anhu har mamaki yake, wayya ana maka magana annabi kana maganan su wani mutum daban. Wato kaman ya ji abin da asadin nan yake faɗa, wai a koma wasu Albani, a koma su Bin Baz, a koma su Allamatul Usaimin. Shehu kamar Shehu ya ji sai ya ana maka magana annabi, anasba khilafin baina Taha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aini amai. Ana maka magana annabi kana maganan wani, da kanshi ya karanto ya fasara. Wato mu daga littafanmu an ji abin da Shehu ya dora mu akai, ko an ji abin da Shehu radiyallahu anhu ya dora mu akai da bakin Malam Musa Asadus Sunnah, ya karanto ya fasara daga littafin Shehu. Shi kuma da ya je Kuwait an ji abin da aka dora su akai. So da haka muna faɗa muku yan uwa, ba tun yau ba, sunnar wannan ba ta annabi bace suke bi, kun dai ji da bakin su. Amma mu da an rena mana wayo, wai za a ce wai to Allah ya sa ku bi sunnar ta annabi ba ta shehunnan ku ba. Ai an ji abin da shehunnan mu suke dora. Kuma ko a karatun shi na jiya sai da ya maimaita iza sami'tum anni shay'an, duk da a larabcin yana yawan yin banna tun da ya fara har yau banna ke. Iza qila anni shay'an, ai iza qila anni shay'un ne, iza qila shay'un anni, gafata malam, dan a shine alfi'il allazi lam yusamma fa'iluhu ko. Saboda haka wannan maf'ulin din sai zama na'ibi ne na fa'ili. Iza qila shay'un anni, iza qila anni shay'un, ba shay'an ba ne. Amma tun da ya fara kalmar na wallahi bai taɓa faɗin ta daidai ba, tun da ya fara har yau. Sai dai ban sani wakilin da gobe zai fara faɗin ta daidai, amma dai tun da ya fara wallahi bai taɓa faɗin ta daidai ba. Iza qila anni shay'an yake cewa, iza qila anni shay'an, iza qila anni shay'an. Fazinuhu bi mizani shar'i, wasiyya Shehu Tijan, duk abin da kuka ji na faɗa kar ku ɗauka, ku ɗora shi a mizani na shari'a, shine kitabu wa sunna. Fa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Haka Shehu Tijani ya ɗora mu akai, shi yake faɗa kullum bai fashi, wannan kusan kullum sai ya faɗa. Sannan ga maganar Shehu Ibrahim, amma shi da bakin shi ya ce da suka je Kuwait ga abin da aka ɗora su akai. So da haka mun gode wa Allah, ashe ba mu ne shehannan mu suke cewa mu bi su ido rufe ba, a'a su ne ake gayawa su bi su Allamatul Usaimin, su bi su Bin Baz, su bi su Albani. Duk wani zance da ba nasu ba to akwai fauda a ciki. Duk wani zance bai fidda mana nan Allah da na manzo Allah ba, mu da ya ce mana kawai duk wani zance da ba nasu ba kawai akwai fauda a ciki. Wannan kenan. So abin da ban gama wannan matsalin ba.
Mutanen kirkin da annabi yi sunnan nan. To abin da muke so, sunnan nan kar ku yi ta akan fahimtar shehunanku, ku dawo ku yi ta akan fahimtar mutanen kirkin da annabi yi shaida cewa zamaninsu ya fi zamanin kowa. Duk ƙur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abu wata ɗariƙa. Amma sahabbai za mu ga Allah ta'ala ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu. Da aka hanya uku ce: bin Allah da annabawan Allah, bin abin da ya saukar na Alƙur'ani da sunna, sai ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar.
To a nan ina aka samo bin Usaimin, bin Bin Baz, bin Albani, wanda kace an maka wasiya daga nan uwa duniya har Kuwait? Babban shehun da ka ziyarta a Kuwait bai maka nasiha ka bi Allah ka bi manzo Allah ba, sai dai ya maka nasihar ka bi Albani, ka bi Bin Baz, ka bi Allamatul Usaimin. Shine wasiyar da shehin ka yi maka da ka je ziyarar shi a Kuwait, babban shehi. So da haka ina ya samu wannan tunda ka ce biyayya guda uku ce kawai? Sai ka ba mu ansa inda ya samo cewa abu waɗannan, tunda shi dai baya maka wasiya ka bi Allah ka bi annabi, ka bi Allah ka bi annabi ba. Babu Allah a cikin waɗanda ya ce ka bi a wasiyar, kai da bakin ka ka faɗa. Babu manzan Allah, babu waɗancan sahabban, babu tabi'ai, babu tabi'u tabi'in, duk babu, duk babu. Sai wa? Sai al'allamatul Usaimin, sai Bin Baz, sai Albani, waɗannan wanda dukkansu a wannan ƙarni na 12 suke, a wannan ƙarni na 12.
Wani irin na 12? Astaghfirullah, ƙarni na 15 nake so in ce. Ashe su dan Abdul Wahhab ne masu ƙarni na 12. Ina samun rafkan tun da ƙarni na 15. A wannan ƙarni na 15 suka rasu. Amma su ne ya ce ka bi, amma mu ka zo kana zagin mu. Shin yanzu haka dama addinin yake? Ko a gurin ku a bi waɗannan 'yan ƙarni na 15 babu laifi? Shine ma wasiyar da ko babban shehi ka ziyarta akwai zai maka. Bai ce ka bi Allah ba, bai ce ka bi manzan Allah ba, bai ce ka bi sahabbai ba, bai ce ka bi tabi'ai ba, amma ya iya ce maka ka bi Allama Usaimin, ka bi Bin Baz, ka bi Albani. Amma mu ka zo kana mana wani zazzare ido kana cewa wai ga wani ya mutu, ga wani ya farko, bayan mu kuma kullun sai ka karanta a harkar kana cewa Shehu Mushehu Tijjani abin da ya ce idza qila anni shay'an, kamar yadda kake faɗa da bakinka shay'an shay'an, idza qila anni shay'an fazinuhu bi mizani shar fama wafaqa fa khuzu ma khalafa trukuhu. Ka karanta da bakinka Anas ba khilafin bayna taha wa ghairihi, ka karanta da bakinka halid dinu ghairu zikri sunnati lati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i. So da haka da bakinka kenan kai shaida mu ne Ahlus sunna, shi annabi abin da suke dora ma kai kenan, kai kuma naka ga wanda suke dora ka kai. So da haka ashe kai ne ya kamata ka fara karantar da kanka karatun ta nutsu, in ya so sai ka fito kuma ka gaya mutane abin da ya bayyana.
Da haka in kuka ce kuna bin Qur'ani da sunna, wannan ba zai wadatar ba in akan fahimtar malaman ku ne. Dole ku
Wato in muna bin Qur'ani da sunna ba zai wadatar ba in akan fahimtar malamanmu ne, amma akan fahimtar Allamatul Usaimin da Bin Baz da Albani wannan daidai ne, har ma in ba a bi fahimtar su ba akwai fauda. Daman na faɗa muku inda suke son su kai mu fa kenan. Ku jama'a kun yarda kawai mu bi su su kai mu gurin Albani, Albanin da yau in muka ɗora shi a skeli duniya sai ta fahimci jahilcin shi a da'awar ilimin da yake na hadisi. Da'awar ilimin da yake na hadisi sai ta fahimci jahilcin shi, wanda saboda jara'a da rishin adalci wai shine diran Imam Muslim da sauran waɗannan magabatan duk ba wanda bai taɓa ba. Sannan idan ta kama zan yi halka, zan yi ta'aliki akan waccan maganar da shi wannan ya je yau a shafin Sarki Zaki. To idan ta kama zan yi magana, zan kawo maganganun da Albani yayi akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da shi da malamin su Dan Taimiyya da sauransu. Za ku ji abubuwan mamaki. Eh, za ku ji tun da magana ce ake ta soyayyar manzo Allah, to ya kamata tun da shi Asadi ya je yayi barazanar shi ya ƙare, bai fito mutane da haƙiƙan lamarin ba. Za mu zo a kan lakcar da a ita za mu ɗora mizani mu ji to su waye duk sharɗan da ya faɗa, za mu duba suwa suka cika su, masoyan manzo Allah na gaskiya suwa suka cika su. Insha Allah in dai na ga buƙatuwar yin wannan halka ɗin zan diba in gani insha Allah.
mayar da shi ya zama akan fahimtar wa'incan mutanen kirkin na farko. Wannan shine zaman lafiya, tunda kun yadda sun fi malaman ku. Yadda na ji wasu suna ƙoƙarin cewa wai Maliku, wai da Shehu Tijjani da Limamin Maliku, sai ka ji suna cewa wai Shehu Tijjani ya fi Maliku daraja. Haka wasu ke faɗa a cikin su. Allah ka shirya da mu. Da haka maganar da ta shahara wacce ake cewa Muhammadul Gali ya faɗa, ya ce wai ila qila anni shay'an, in aka ce na faɗa abu fazinuhu bi mizanin shari'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Dan Allah muna so ku dinga aunawa duk abin da wani ya kawo muku yanzu ya ce ku yi, ku tambaye shi in ya tabbata annabi ya faɗa, shin shi annabin haka ya karantar da sahabbai? In kun samu haka annabi ya karantar da sahabbai ku yi. In ya ce haka annabi amma ba haka ya karantar da sahabbai, ku haƙura ku ban mai kayan shi, in dai kuna yi ne don ku tsira a lahira. Wannan shine kiran da muke muku. To sannan magana ta ƙarshe.
To wannan shine mu da muke bin Shehu Tijjani a ɗariƙar shi da ya kawo mana la ilaha illallahu da istighfari da salatin annabi. Da a ce ɗaki ya shiga ya fito ya ce ku riƙa cewa la ilaha illa ni Shehu Tijjani, wallahi ba za mu ansa ba, wallahi ba za mu ansa ba. Da shiga ɗaki yayi ya fito ce ku riƙa cewa astaghfiru Shehu Tijjani, astaghfiru Shehu Tijjani, astaghfiru Shehu Tijjani, wallahi ba za mu ansa ba. Da shiga ɗaki ya fito ce ku riƙa cewa Allahumma salli ala sayyidina Shehu Tijjani, Allahumma salli ala sayyidina Shehu Tijjani, ko ya koya mana ya Shehu Tijjani salli ala sayyidina Muhammadin, wallahi ba za mu ansa ba, wallahi ba za mu ansa ba. Amma da ke da ya shiga ya fito sai ce mana mu riƙa faɗin la ilaha illallah, mu riƙa faɗin istighfari, mu riƙa faɗin a salatin annabi ta yi. Muka ce Shehu Tijjani to ta yaya zama za mu yi mitai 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 ko kuso ɗaya kawai za mu yi shi kenan mu tafi? Sai ce a'a, kun dai san wannan daga Qur'ani ne, wato kayan musulunci ne la ilaha illallah da istighfari da salatin annabi, kun san kayan musulunci ne. Muka ce a ba mu da wannan matsalar, matsalar mu so nawa kake so mu yi, kuma wa ma ya san ya kai ce mu yi. Ce to A ku biyan da Allah ya ce, ni ai daman ba zan ce muku ba ga yadda ni ne zan tsara muku. Biyan da Allah ya ce, menene Allah ya ce? Ce ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikiran kasiran, ku ambaci Allah da yawa. Muka ce to in dai ɗaya za mu yi wannan kaɗan ne, idan goma goma za mu yi wannan kaɗan ne, in 20 20 za mu yi, amma duk da to in kuma muka ce za mu yi dubu dubu fa, to amma kuma wannan da yawa. To ai annabi ya ce mana akfilu min al-amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. In za ka ɗora kanka aiki na nafila, ka ɗora wanda za ka iya yi, dan kar ka ɗora wanda za ka ƙosa, dan Allah dai ba ƙosawa yake yi ba, sai in kai ka ƙosa. Ce to ni dai gaskiya zan iya yin 100. Ce to za ka yi 100? Eh, to shikenan, ni ma 100 ne nake yi. Saboda haka ka yi da safe. Allah ya ce wasabbihuhu bukuratan, safe, wa ashiyan, da yammaci. Saboda haka mu yi da safe da yamma. Ce to Shehu Tijjani, eh lalle da ka ba mu safe da yamma, wannan ya haka annabi yake, haka Allah ya yi umarni. Ce kun ji umarnin Allah ne? Eh, to shikenan. To da kace mi lazumin nan a ɓoye, mu riƙa yin shi a sirri, ba sai mun bayyana ba, ina ka samo wannan? Sai ce eh, shi ma naji Qur'ani na ce wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali. Kayi safa da yamma, bil guduwi wal asali, amma ka riƙa karantawa a ranka. Sai ba mu lazumin safa da yamma. Yanzu dan Allah in muka ce ba za mu ansa ba, mun ki amsar kayan Allah ne a bisa tsarin da Allah tsara, ko mun ki amsar kayan Shehu Tijjani? Mun ki amsar kayan Allah ne. So da kayan Allah ne la ilaha illallah. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim a cikin diwani yake cewa fa in qulta hal zal wirdu nahj Muhammadin, aqulu na'am, wirdi linaili safai, famal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli ala al-mukhtari khairi wara'i, fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi, fa wirdi lida'il qalbi ainu dawa'i, ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li baghyin wa udwanin wa ain jafa'i. Sai ce da zaka tambaye ni, Asadus Sunna ya kawo wannan kasidar ya fassara daga littafin Shehu, kuma yadda ya faɗa ɗin nan haka Shehu ya faɗa. Ya ce da zaka tambaye ni wai ɗariƙan nan da kuke yi, wannan wuridin naku, wai hanyar Annabi Muhammadu ne? Shehu Ibrahim ce ƙwarai, zan ce maka eh, hanyar Annabi Muhammadu ne. Wuridi linaili safai, ina yin shi ne dan neman tsarkin zuciya. Shi kuwa ya ce abin da yasa nake yin wuridin zikirori ne. Hadisin manzo Allah ke ce likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu yana da abin da ake sa a goge shi in yayi tsatsa. Abin da ake sa a goge zuciya shine zikirin Allah. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa wirdi linaili safai, muna yin shi ne saboda ya goge tsatsar da ke cikin zukatanmu. Sai ce famal wirdi illa zikrullah wa wannan wuridin fa ambatan Allah ne kawai, sai salatin manzo Allah. Tusalli al muhtari khairi wara'i. Sai ce a cikin shi ba a ambatan Shehu Tijjani. In an ce a shehu ana nufin Shehu Tijjani, fa ma fi zikiru shekhi, saboda a ɗariƙar Tijjaniya idan aka yi aka ce shehu aka yi talakin shi, to ana nufin Shehu Tijjani. Shi yasa har ma abinda muka sani daga magabata ba sa faɗin wannan kalmar ta shehu ga wani sai Shehu Tijjani, saboda girmama. Ba Shehu Tijjani hana ba, amma su ne ba sa iya cewa Shehu Tijjani shehu kuma su faɗi ma wani ma wannan kalmar ta shehu. Sai dai ka ji suna cewa sayyidi wane ko sayyidi wane ko sayyidi wane. Wannan dai a ladabin magabatan da suka zauna da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba wanda ake ambata a shekh kaza, sai dai ka ji ana sayyidi Ali al-Harazimi, sayyidi Abdul Wahhab bin Ahmad, sayyidi Al-Arabi bin Sa'ihi, sayyidi Muhammad al-Ghali. Zaka ji ba a ce shehu shehu shehu, baka ji ba sa iya faɗa saboda girmama Shehu Tijjani. So ya ce fa ma fihi zikiru shekhi aw zikiru ghairihi, ba ambatan Shehu Tijjani a cikin ta, ba ambatan wani Shehu Tijjani. Shine Shehu ke cewa ruwai da ku wallahi ku dai bi hankali jama'a, la tunkiru an jahalatin, kar ku yi inkarin abun nan cikin jahilci, wa li baghin wa udwanin wa aini jafa'i, saboda wauta ko zalunci ko kiyayya. So wannan shine so da haka wannan wuridin da Shehu ya kawo mana wuridi ne daga Allah, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ne ya tsara shi. Shehu Tijjani kawai isarwa ne yayi. To Qur'ani ko ya ba mu labari shi duk wanda ya koma zuwa ga Allah to kai ma ka bi shi, wata bi sabila man anaba ilayya, duk mutumin da ya koma gare ni, in ji Allah ya ce to kai kuma ka bi shi, ba komai, in ka bi shi kamar ni ka bi. So da haka wannan kenan. So a gurguje wannan akwai gabar da nake so da zan dan yi karatu a kanta. A gashi lokaci ya ja ni, wallahi na yi zaton zan yi in ƙare a minti 30, abun ya yi tsawo. Magana da ya yi a kan Ihya'us Sunna na Shehu Ɗan Fodiyo, daman na faɗa muku mutanen nan 'yan rufa-rufa ne. Akwai gaba mai kyau wadda daman na yi ta Allah Allah da ni na ɗauko ta na kawo a Ihya'us Sunna. Ai na sha jama'a, na sha muku ishara cewa inda gaske ne ya ɗauko Ihya'us Sunna mana, babi na ƙarshe, babi na 33 wanda Shehu Ɗan Fodiyo ya sanya shi akan tasawuf, ya karanta muku mana.
Amma da ke buƙatar shi bata zo ba sai yanzu, wato shi daman ko nassi zai ɗauka sai wanda ya daidai da ra'ayin shi, abin da ya daidai da ra'ayin shi kawai abi, wanda ya bi daidai, wanda ya saba da ra'ayin shi a saba. Yanzu anan da ya zo, ko da yake ba lokaci wallahi, amma in Allah yadda ina ganin da na yi niyyar gobe ba zan yi karatu ba, amma saboda wannan point din zan zo gobe idan Allah ya kai mu in yi karatu a cikin littafin nan na Ihya Sunna da abin da shi malam ya kawo. Zan yi karatu a babin tasawuf din tunda anan ya shigo, duk da ya shigo dan ya ɗauki wata buƙatar shi kawai, yana imani da ba'arin littafi ne, yana kafircewa wani ba'arin, yana kafircewa wani sashen. So insha Allah ina ganin zan takaita anan. Gobe da Allah ya kai mu Alhamis zan yi karatu kawai akan abin da ya shafi wannan Ihya Sunna din. Idan ya so a yau in yayi wani ƙarin bayani zan saurare shi anjima a halkar shi da zai yi yau. Idan ya wani ƙarin bayani zan bi sai in haɗa su insha Allah cikin wanda zan yi bayani, zan yi karatu akan su gobe. Jibi Juma'a Allah kai mu ba mu da karatu. Gata Asabar za mu fara littafin Annahjul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini, amma kuma tare da littafin Ahlari. Ban sani ba za mu fara Ahlarin a ranar Asabar din ko shi sai nan gaba, babu tabbaci, amma dai shi wannan insha Allah za mu fara shi ranar Asabar. Sannan kuma kamar da na faɗa za mu ci gaba da bibiyan malam idan akwai abin da ya kamata mu ɗan tsaya mu yi ta'aliki, mu ɗan sasseta, mu kakkaɓe ƙura, za mu yi ƙoƙarin yin haka idan Allah ya yarda. A cikin karatuttukan da muke yi za mu iya dakatar da wasu bintocinmu mu yi wannan, in ya so kuma sai mu ci gaba da karatun littattafan. Akwai kuma daman karatu da muke na littafin Tabsiratul Anami a page na Darut Taskiya. Sannan akwai karatu daman da muke na Ajrumiya, duk da shi ba kusan ba kullum ne muke ɗora shi ba akan ilimin nahau, shi ma a cikin muna ɗan jefawa ɗaya biyu a cikin page ɗinmu na As-Sunnatun Nabawiyya TV online. So haka dai insha Allah muna ci gaba da karatuttuka. Mutane suna cewa wai mun tsaya sai raddi muke. A'a, mu daman raddi ba kayan mu bane ba. Kamar yadda muka faɗa kawai, in mun ga dai an matsa mana ne ana nema a ɗan shafa mana ƙura, sai mu tsaya mu ɗan kakkaɓe. In mun ga wani rawar kanshi ta yi yawa sai mu ɗan seta masa kan. Ya seta za mu ƙyale shi kawai mu ci gaba da zarafin mu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.